Littafin Birnin Sarauta kashi na ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin da ya samu rubutowa daga Fazi Fashion. Ni kuma naku Ɗan Bello na kawo muku shi domin faɗakarwa, wa'azantarwa, nishaɗantarwa da dai sauransu. Na gode sosai. Littafin Birnin Sarauta kashi na ɗaya. Nabila, za ki je makaranta ba tare da kin karya ba ne? Ta ce, Umma, yau na yi latti, idan kuma na jira Abba kin ga ban san lokacin da zai dawo ba, kuma ba ni da tabbas ko zai samo mana abin karyawa. Gwara dai na fara kar na yi biyu babu. To Allah ya tsare min ke ya kuma kare ki daga sharrin masharranta. Amin Umma, sai na dawo. To Nabila, a dawo lafiya. Bayan Nabila ta fita zauren gidansu, ta tarar da ƙawarta Mansura, ta ce, ‘yar halas, har kin fito kenan, ba dole na fito ba, ba dole na fito da wuri ba, kar ki tafi ki bar ni kamar jiya. Ta ce, to muna iya tafiya ko? Ta ce, ƙwarai ma kuwa. Bayan sun fita a titi suna tafiyar su zuwa makaranta, Mansura ta ce, ƙawas, wai ke kuwa ba kya jin kunyar fita da irin yunifom nan? Dubi fa ko ina ɓera sun gutsure miki. Ina ruwan talaka da kunya? Ai duk wanda kika ga yana jin kunya to ɗan masu kuɗi ne. Gwara dai na sha ruwa daidai ciki na. Ta ce, to not Abba na ya saya miki yunifom amma tun bata ƙarasa maganarta ba Nabila ta ce, godiya nake amma bana buƙata, gwara dai wannan ta fiye min. Ta ce, to dama na san ba za ki karɓa ba, ke ce dai ba za ki gane ba. To a bar magana haka. Ta ce, Nabila, jiya na ga Yarima the handsome prince, kai gaskiya you need to see him, ya haɗu ta ko'ina, ga iya jan aji, kai fine, ga fine 6A ɗinsa, ga fine 6A nashin nan kamar ya bani aro. Don Allah Mansura, wai ke ba kya da matsala a rayuwanki ne? Daga prince sai prince sai prince, wai ke ba kya da damuwar da ya dame ki ne sai na prince? Aƙalla sai kin kira sunan prince ya fi sau 10 a rana ɗaya. Wai me ke damun ki ne? Kullum maganar abu ɗaya kamar wata kukan uwa. Na ɗauka zallan su Iyas, Fanad, Masi, Kanad ke kururuwa akan Yarima, ashe ke ma kin join nasu? Kuma kin san abin da na tsana kenan, a dinga topic na yaro mai rashin mutuncin nan. Please, idan zaki bi nawa, in zaki bi suna Mazi da su na Kanad, to ni zan daina tafiya da ke wallahi. Har haushi kuke bani, mutum bai san kuna yi ba, amma kullum sai kuna kiran sunan shi ya fi so a irga. Please ku ringa zama mata masu kamun kai mana. Kin ga irin haukan nan da Ruki, amma dan tsabakin iya shege har ita ke bashi haƙuri. Tir ma da irin wannan zuciyar wallahi. Ban ga namijin da zan bashi haƙuri a bisa kuskurensa ba wallahi, bai zo duniya ba. Nabila, ke ma na san kina da zuciya mai kyau kuma kin iya tafiyar da rayuwarki, sai dai baki taɓa ganin Yarima ba ne, da sai kin rasa wallahi. To a bar topic ɗin nan haka ya isa don Allah. Haka suka yi hiransu har suka isa makaranta. Mansura dai mahaifinta na da kuɗi sosai, ga su da motoci, sai dai a ƙafa take zuwa makaranta saboda ƙawarta Nabila ba za ta taɓa yarda ta shiga motarsu ba, kuma tana son Nabila sosai. Ba da ta iya, dole ta ringa bin Nabila suna zuwa makaranta a ƙafa. Tun ba ta saba ba har ta saba, don yanzu ba ta ganin nisar makarantar. Bayan sun iso makaranta suka tarar ana assembling, sun yi sauri sun shiga layin su suka yi join yaran ajinsu. Bayan an gama assembling sun nufi class nasu. English teacher ta shigo ajinsu, sun miƙe sun gaida ita, ta amsa ta sa suka zauna. Ta ce, yau dai ba zan yi teaching ba, sai dai zan ba ku shawara akan karatunku na jarabawanku da za ku rubuta wata mai zuwa, wato WAEC and NECO. Tana cikin magana wayar wata student na.
Wayan wata student nasu ya fara ringing. Anti ta sa kowa ya miƙe tsaye ta ce, "Waye ta kawo mana waya cikin aji?" Yusura ta ce, "Anti, ni ce, amma ki yi haƙuri, wallahi mantuwa na yi." Ta ce, "Last warning, kar ki sake haka ta ƙara faruwa, kin ji ko?" Ta sa duk suka zauna. Haka ta yi jawabinta ta gama, ta yi tambayar ta ko da wanda yake da question ya tambaye ta, amma duk sun yi shiru suka ce ba su da tambaya. Ta ce, "To shikenan, sai an jima." Tana fita Yusura ta miƙe sai sip na ƙawarta Katnan ta ce, "Bestie, gaskiya gaskiya inda Miss Rose ta karɓa min waya da sai na kusa haukacewa yau. Kin san na samu namban Yarima, amma na yi trying ya ƙi ɗauka, kuma gashi na mishi magana a WhatsApp amma kuma dai bai ɗauka ba. To ni dai na masa magana amma dai har yanzu bai min reply ba." Katnan ta ce, "Yusura, a ina kika samo namban Hafson? Ke dai bari kawai, kina wasa da ni. Baki san idan ina son abu komin nisan shi sai na same shi ba?" Ta miƙa mata book ta ce, "Don Allah rubuta min namban sa a nan ko zuciyata ta samu sa'ida." Nabila baki ta buɗe tana kallon su Yusura. Abun mamaki yake ba ta. A iya saninta ba ta taɓa tunanin ko kaɗan su Yusura za su samu nambanta ba. Yusura da Katnan za su dinga kururuwa akan wannan banzan ba. Bai san suna yi ba. Bata jira abun da za ta faɗa ba. Ita dai Nabila abin mamaki yake bata. Wai su Yusura da su Katnan suna ta tururuwa akan ɗa namijin da ma bai san ma suna yi ba. Kai kai co, Allah wataran naka ya lalace. Al'amarin ba ƙaramin bata mamaki yake yi ba. Sai da ta ga Yusura a bencin su ta tabbatar da cewa ita ma abun nata ya kai, wa ita ma ta zo a rubuta mata nambar. Takaici ya kama Nabila, miƙewa ta yi ta bar musu class ɗin saboda idan ta ci gaba da ganin wannan takaicin zuciyarta zai iya bugawa. Misalin ƙarfe 12 na rana an yi ringing bell na tasuwarsu. Da sauri Nabila ta ɗau jakar bayanta ta fice daga aji. Da sauri Mansura ta bi bayanta da gudu ta ce, "Ki yi haƙuri Nabila, wallahi ban iya controlling zuciyata ba ne, shi yasa na sa aka rubuta mini number, amma tun da ba kya so zan yage." Da sauri Nabila ta ce, "A'a, kar ki yi, kar ki yi, ba hana zuciya abin da take so saboda zuciya bata san babu ba. Ke dai ki jira, ke dai ki dinga bin komai a sannu a sannu a hankali." Da sauri Mansura ta rungume Nabila ta ce, "Shi yasa nke son ki, my sweet ƙawas." Ta ce, "Love you more." Haka suka yi hira har suka isa gidansu Nabila. Suka ci abinci tukun Mansura ta nufi gidansu za ta je ta kawo nata abincin. Kullum haka suke, wai abincin maman Nabila na mata daɗi fiye da na gidansu. Shi yasa kullum idan an tashe su daga makaranta Mansura na laɓe a gidansu Nabila ta ci abinci, duk da dai ba yawa amma sai ta ci kafin ta tafi gidansu ta je ta kawo nata ita ma su ci. Wani sa'in idan baban Nabila bai samo abincin da za su ci ba, to Mansura ta fi kowa haushi domin ta san ta yi missing abincin umman Nabila. Haka suke kullum, idan ka ga Nabila to sai ka ga Mansura. Sun shaƙu sosai. Nabila fara ce sol, ga dogon hanci, ga dogon suma, ga manyan idanuwa, ga ta da shegen hips. Gaskiya Nabila kyakkyawa ce na ƙarshe, ko da yake ita buzuwa ce saɓanin Mansura, she is chocolate kuma bata da jiki, amma ita ma akwai kyau. Ga ta da ido dirdir kamar mai jin bacci, sai dai bata kai Nabila kyau ba, domin har suna suka laƙa ma kansu, suna kiran kansu da ba su faɗa ba, ni ma ban shina ba. Wannan kenan. Yau Nabila bata ji daɗi ba sosai, tana fama da zazzaɓi, shi yasa bata je school ba. Zallan Mansura Tafi makaranta ita kaɗanta. Nabila na zaune da mamanta a tabarma. Mamanta na mata faɗa akan rashin kula samari. Cikin sanyin murya mai daɗin sauraro ta ce, "Umma, wallahi ba laifina ba ne. Samarin anguwan ne duk 'yan iska ne wallahi. Umma, ba so na suke ba. Duk suna neman lalata min rayuwa ne. Don ɗan gidan Alhaji Talle ma mai mashin. Gaskiya Umma, kin san halin yaran gidansu. Ni ba zan iya yin abin da Ramla ta yi ba. Dubi fa Umma ki gani. Umma, iyayenta masu kuɗi ne fa, amma dubi yadda ƙanin shi ke zaginta suna raina mata hankali. To bare a ce 'yar gidan talakawa irina, ai sai duka da za su dinga min kullum. Shi sa gaskiya ba zan iya ba Umma. Gwara dai ki ringa tunawa da maganar abbanki da ya miki, domin kuwa kina gama jarabawarki za ki kawo miji." Ta ce, "Umma, kar ki damu, kullum ina tunawa, ke dai ki taya ni da addu'a. Allah zaɓa min mafi alkhairi." Ta ce, "Amin, ina miki kuma ba zan daina miki ba." Sallamar mahaifinta ne ya katse musu hirar nasu. Ya shiga duk a wahale kuma a gajiye ya samu guri a gefen tabarman ya zauna. "Mai gida, sannu da zuwa," ya ce. Ta ce, "Yauwa Abba, sannu da dawowa." Ya ce, "Mamana, ya jiki?" Ta ce, "Abba, da sauƙi." Ya ce, "To alhamdulillah." Ya juya ya fuskanci matarsa ya ce, "Larai, yau kan fa babu sa'a saboda yau ba kasuwa, kuma abin da ya fi ɗaga min hankali shine kuɗin gidan nan zai ƙare ƙarshen watan nan. Ga kuɗin makarantar Nabila ban ƙarasa musu ba. Wannan irin rayuwar haka." Hawaye ne ya bi kuncinsa. Ita Nabila hawaye take yi ta ce, "Abba, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan wahalan." Ya ce, "Amin Nabila." Ta miƙe ta zura hijabin da ta ce, "Umma, ina zuwa." Ta ce, "Ina za ki je?" Ta ce, "Zan je gidan su Mansura ne." Ya ce, "Me za ki je yi kuma?" Ta ce, "Abba, littafi na zan karɓo a hannunta." Ya ce, "To kar ki jima, kar ki jima." Ta sa kai ta fita sai gidan su Mansura. Tana shiga ta tarar da mahaifiyar Mansura a falo tana cin nama. Ta rusuna har ƙasa ta ce, "Umma, ina kwana, ya gida? Nabila, ke ce a gidan namu yau? Miƙe sama ki zauna. Ya su umman naki? Fatan kowa ƙalau ko?" Ta ce, "Suna nan lafiya, sun ce ma a gaishe ku." "To, ina amsawa." Mansura na jin muryan Nabila ta yi sauri sai falo, ta yi tsalle ta dira akan Nabila a jiki ta ce, "Ƙawalliya, ya jiki?" "Da sauƙi, mu je ciki." Suka nufi cikin ɗakin Mansura. Beauty, yau Yarima Shuren ya zo school namu da shi da mahaifin shi. Kin ga yadda 'yan mata ke bin sa kuwa? Ko ina ana ta "Prince, Prince, Prince." Kai, ban ji daɗin da baki zo school ba yau ba wallahi. Ta kai hannu ta ɗauko wayar ta ce, "Kin ga selfie da muka yi da shi?" Tana ƙoƙarin buɗe hoton. Nabila ta ce, "Mansura, ba wannan ya kawo ni ba. Na zo ki bani aron kuɗi ne, 200, wallahi zan biya ki." Ta fashe da kuka ta ce, "Nabila, me ke damunki? Lafiya? Ya na kina kuka?" Ta ce, "Abinci, abinci ya gagare ni, ni da mahaifana. Gashi gashi suna wahale lokaci guda gaba ɗaya yanayinsu ya canja. Gashi su Salah da Sale ba sa nan, sun je makaranta. Lokacin da suka dawo me za su ci?" Da sauri Mansura ta miƙe ta ɗau wani purple bag nata, ta zaro gurin 5,000 ta ce, "Gashi, mu je mu yi sayayya, kar 'yan tagwayenmu su dawo babu abinci." Ta ce, "Da duka wannan kuɗin ɗin da yawan nan shine za mu yi sayayya? Ina zan samu na biya ki?" Ta ce, "Ya kina magana kamar kin manta da alaƙar da ke tsakanina da ke ne? Ni taki ce, ke kuma tawa ce. For my friend Nabila, kullum burina bai wuce na kyautata miki ba. Please kar ki ƙara Kar ki ƙara min haka don na baki kuɗi kuma za ki ce za ki maida min idan kin samu. Nabila ta rungumi Mansura ta ce, "Godiya nake, Allah ya saka miki da alkhairi." Ta ce, "Amin." Haka suka ta fira zuwa Mini Mart, sun yi sayayyansu sosai, sun dawo gidan su Nabila. Ta tarar da mahaifanta a gurin yadda ta bar su. Ta zo ta riske su ta ce, "Abba, ga kayan cefane na kawo muku." Ya ce, "Ina kika samo kuɗi?" Da sauri Mansura ta ce, "Ai Hajiya ce ta bani, ta ce wai na kawo miki saboda kun jima ba ku haɗu ba kuma ba ta yi mata kyauta ba." Umma ta ce, "To Hajiya, ba a gajiya da mana hidima, to Allah ya biya, Allah ya biya." Tare suka ɗaura girki har suka kammala tare, sun yi serving kowa, su kuma sun ci a tukunya. Nabila ta ce, "Thank you so much." Mansura ta ce, "Ai ba ni za ki gode ba, domin ni ma taimaka min kika yi na taimaka ma kaina, saboda na ci girki mai daɗi wanda ban taɓa cin shi ba. Duk da dai ba Umma bace ta girka, amma dai babu laifi, ya yi daɗi sosai." Ta ce, "Ai ke baki da dama." Nabila ta ce, "Mansura, me aka koya muku yau?" Ta ce, "Soyayya kawai muka yi, domin yau kowa ya koma gida da murna, mun ga Yarima kuma mun yi selfie tare da shi, abin ba a cewa komai." Nabila ta ɗaura fuska kamar ba wacce ta gama dariya ba da fara'arta ta ce, "My ƙawalliya, kin yi missing sosai wallahi. One funny thing Yusra, ko kuwa na ce na yi shiru dai." Ta ce sai da ta haɗa jikinta da nashi wai za ta yi selfie da shi. Tana mannuwa da shi ya yi saurin ja da baya. Kin san me ya ce mata? "Please don't touch me, my skin." Da sauri Nabila ta kalli Mansura ta ce, "Stay my cloth." Ko kin san wallahi skin ya ce mata? Ita kuma ta ce, "I'm sorry dear, ai na yi murna da yawa ne da na kalle ka." Da takaici sai ya kusan da kin je da takaici sai ya kusan kashe ki. Ina English teacher namu Mr. Mrs. Rose? Mistakenly fa ta jingina da jikin motarsa, amma zo ki ga yadda fadawa ke mata faɗa kamar za su cinye ta. Ke ai abin ba a cewa komai. Nabila ta ce, "Har da Aunty Rose ta ce mai I'm sorry?" Sosai ma kuwa, domin har da ɓarin jiki take yi. Nabila ta miƙe ta ce, "Mansura, kaina ciwo yake min, I need to rest." Ta ce, "Ai shi yasa na gode ma Allah da baki je school yau ba, da abin da za ki gani da sai ya baki takaici fiye da yadda kike tsammani a baya." To ai shikenan. Yau dai ni kam ina cikin farin ciki, na ga Yarima, mun yi hoto da shi har da selfie. Gaskiya I am happy today. Wani abun ma sai mun je party nashi, domin Katnan ta gaya mana yana da birthday party next week Sunday. Ki shirya mun tafiya. Tana gama faɗan haka Nabila ta riƙe mata hannu ta ja ta sai ƙofar gida ta ce, "Je ki gida, magariba ya gabato. Idan kin yi sallah sai ki ta admin na ƙaramin ɗan iskan wayar ki ɗin nan. Idan kin gama sai ki bacci. Good night." Mansura sai dariya ta ce, "Ai za mu haɗu gobe ai." Nabila ta koma cikin gida ta wuce ɗakinta ta kife ciki a kan guntun tabarmanta tana tunanin halin irin na 'yan mata da suke ta nacewa Yarima. Tunani take, anya ba tsafi yake musu ba kuwa? Kowa Yarima, kowa Yarima, shi kaɗai ne prince ko shi kaɗai ne handsome? Na tabbata komin kyan shi ba zai kai kyan Annabi Yusuf ba. To me abin so a gurin? Ga su halittar Allah kala-kala, shi ma dai halittar Allah ne, amma wasu kamar su siɗe shi suke ji, ba ma kamar Mansura. Ba ta ji ba ta gani, ta yi nisa da wannan tunanin. Nabila ta yi bacci abunta. Wannan kenan. Gari na wayewa Nabila ta shirya ƙananan ƙannenta tsaf, ta riƙe hannunsu ta ce, "Umma, mun tafi, sai mun dawo." "To a dawo lafiya." Bayan sun fita daga gida Nabila ta ce, "Sale, ku jira ni a nan na je na kirawo Mansura, kun ji?" Suka ɗaga mata kai alaman i. Da sauri ta nufi gidan su Nabila. Tana shiga ta dubi ɗakin Mansura Ta same ta gaban mirror tana makeup, ta ce, "Haba Mansura, duba fa ki gani, lokaci ya ƙure kuma har yanzu baki gama makeup ba, domin mu tafi." Ta miƙe ta ɗau jakarta ta ce, "I'm sorry dear, kin san yau za mu fara jarabawar, kuma kin ga ba mu kai ku kyau ba, dole sai mun haɗa da makeup ko supervisor za su kalle mu da daraja." Ta ce, "Ke dai baki da dama, domin kullum matsalar ki ba su da amfani. To mu tafi, kin ga mun yi latti." Haka suka fice daga cikin gidan su Mansura. Sun yi nisa har ƙofar gida Nabila ta ce, "Tagwayen, mu tafi ko?" Ko Mansura ta riƙe wa Sale hannu, yayin da Nabila ta riƙe wa Salaha hannu. Tafiya suke a ƙafa kamar kullum. Mansura ta ce, "Gaskiya Nabila, kina da kyau sosai. Wai ma tsaya na tambaye ki, yaron gwamna ko minista ko ɗan sarki ko ɗan sanato zaki aura irin wannan kyau naki hakan nan?" To ai kenan duka duka ɗan Bello, ni ma anan zan dakata. Na gode sosai, mu haɗu a na gaba.